A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Masu kallo na, barkanku da shigowa tashar UD Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. A yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihi daga cikin tarihin Sayyidina Abu Ɗalib, ammin annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai Sayyidina Abu Ɗalib sunansa Abdulmunaf, sunan mahaifinsa Abdulmutallib bin Hashim, sunan mahaifiyarsa Sayyida Fatima binta Amr bin Zaidu, alkunyarsa Abu Ɗalib, laƙabinsa Shekul Quraish, Sayyidul Badha'i da sauransu. Ya zo a ruwaya cewa ya haifi 'ya'yaye masu tarin yawa, amma daga cikinsu akwai Ali, Ɗalib, Aqil, Jafar. An haife shi ne shekara 35 kafin shekarar Giwaye, wato shekara 35 kafin haihuwar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Abu Ɗalib yana da matsayi mai girma a wurin mutanen Makka, domin ya kasance shugaban Quraishu kuma mafi farin jini a cikinsu, kai ka ce mahaifinsa ne Sayyidina Abdulmutallib kafin wafatinsa. Shi dai Sayyidina Abu Ɗalib Baƙuraishi ne kuma Bahashimi, wanda ya fito daga zuriyar Annabi Ibrahim, kuma ya rayu akan addinin Annabi Ibrahim ɗin ne har lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko manzansa na ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah ya aiko Annabi Muhammad da saƙonsa, Sayyidina Abu Ɗalib ya yi imani da shi kuma ya bazala dukkan ƙarfinsa da tasirinsa da dukiyarsa wajen taimaka masa da haɓaka al'amarinsa. Kakan manzon Allah Sayyidina Abdul Muttalib shine wanda ya ga cancantar Sayyidina Abu Ɗalib akan ya ci gaba da kulawa da manzon Allah bayan rasuwarsa. Don haka ya yi wasiya ga Sayyidina Abu Ɗalib akan ya ci gaba da kulawa da manzon Allah da jibintar al'amuransa bayan wafatinsa. Haka kuma Sayyidina Abu Ɗalib ya gaskata wannan kyakkyawan zato na mahaifinsa da ya yi akan kula da manzon Allah da nuna masa ƙauna. Ba wai ya kula da shi ba ne ba tamkar yadda ya kula da 'ya'yansa ba. A'a, ya fifita shi ne ta hanyar nuna masa soyayya da ƙauna fiye da 'ya'yansa. Hatta ma akan abinci, Sayyidina Abu Ɗalib yakan fifita manzon Allah ta hanyar ba shi abinci wanda ya fi na sauran 'yan gidan daɗi da ƙima. Kuma ya tarbiyyantar da su akan kula da manzon Allah da fifita shi akan kansu. Bilhassali ma su ma kansu sun ɗauke shi a matsayin shugaba kuma jagora a gare su. Manzon Allah ya tashi cikin soyayya da ƙauna wacce Abu Ɗalib da zuriyarsa suka nuna masa. Ya tashi a wani gida wanda mai gidan da uwar gidan da ɗaukacin yaran gidan suka san darajarsa da ƙimarsa kuma suka fifita shi akan kansu. Sayyidina Abu Ɗalib da ɗaukacin zuriyar gidansa sun zama sahun farko na waɗanda suka fara karɓar saƙon manzancin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka maganganun da wasu suke faɗa, wasu wawaye maƙiyansa da suke faɗa cewa wai Abu Ɗalib bai yi imani da Allah ba, wannan ƙarya ne. Don haka maganganun da wasu suke faɗa akan cewa wai Abu Ɗalib bai imani ba, maganganu ne na Umayyawa maƙiya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hujjoji sun zo waɗanda suka tabbatar da imanin Sayyidina Abu Ɗalib ga wannan musulunci. Tsananin kula da kariyar da Sayyidina Abu Ɗalib ya baiwa manzon Allah da addinin musulunci sun isa su tabbatar wa mutum mai hankali cewar shi cikakken mai imani ne sahun farko. Domin Sayyidina Abu Ɗalib tun farko ya san cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, sakamakon maganganun da ya karanta daga Ahlul Kitabi, kuma ayoyi waɗanda ya gani da idanunsa tun lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana ƙarami har ya zuwa girmansa. Ruwayoyi sun zo daga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam waɗanda suke tabbatar da imanin Sayyidina Abu Ɗalib ga addinin musulunci. Habba dan Muhammad ya ambata cewa wata rana ya taɓa zuwa wurin Imam Ali Rida alaihi salam ya ce masa, lallai na kasance ina yin shakku akan imanin Abu Ɗalib. Sai Imam Ali Rida alaihi salam ya ce masa, yanka in lam taqar baya mani Abu Ɗalib kana masiraka minan nar. Lallai in dai har baka yarda da imanin Abu Ɗalib ba, to makomarka ta kasance zuwa wuta. Har rawaito daga Imam Muhammad Bakir alaihi salam yana cewa da za a ɗaura imanin Sayyidina Abu Ɗalib a hannu ɗaya na sikeli, kuma a ɗaura imanin dukkan halittun Allah a hannu ɗaya na sikeli, To da imanin Abu Ɗalib ne zai rinjaya. Lokacin da alamomin rasuwarsa suka kusanto masa, ya yi wasiya ga 'ya'yan Abdulmuɗallib da cewa, ba za ku taɓa gushewa ba kuna akan alheri matuƙar kuka kasance kuna sauraron Muhammad, kuna girmama shi, don haka ku yi masa biyayya kuma ku taimake shi, idan kuka yi haka za ku shirya. A wasu baitukan waƙa an ji Sayyidina Abu Ɗalib yana cewa, walaqad alimtu bi an dini Muhammad min khairi diyana baridata ɗina. Kuma tabbas na sani cewa addini nan na Muhammad shi ne mafi alherin dukkan addinan talikai. Haka kuma ya faɗa a wasu baituka na waƙa yana cewa, alam ta'lamu anna wahadana Muhammad rasulan ka Musan kaɗan fi awwalil kitab. Shin ba ku sani ba ne cewa mun samu Muhammad a matsayin manzo kamar Musa haka yake a cikin littattafan farko? Waɗannan da ma wasu tarin hujjoji suna tabbatar mana da cewa zantukan da wasu suke faɗa na cewa wai Abu Ɗalib bai imani ba, zantuka ne marasa tushe bare makama. A madadin haka, tabbas shi cikakken mai imani ne daraja ta farko, kuma mai matsayi a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa. Waɗannan tarin hujjoji sun isa su tabbatar wa mutane, sun isa su tabbatar wa al'umma cewa dukkan wasu maganganu da ake faɗa wai cewa wai shi Abu Ɗalib bai imani da manzon Allah ba, ko kuma ma wai bai imani ba, gaskiya wannan zantuka ne waɗanda ba su da wani amfani, saboda me? Umayyawa su ne suke faɗa domin su ruguza matsayinsa a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. To jama'a, nan zan dakata. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryen masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.